Ki dariya filfilja ta zo, mai hafti hore shi aure da daɗi. Yau ga iyalan sun zo su gaishe ki. Muna ta murmushi yau an yi karkaɗe.
Ruwa da mali yana da zurfi.
Mai sama haniya Allah kai haɗe mu.
Kuna ɗiban ruwa za ku yi yayyafi. Ruwa na mali yana da zurfi. Kuma ki zauna a gefen gadon mulki.
Ni Yakubu Muhammadu ki kallo.
Hadiza Bello inai ma hello.
Ni sai ɗan sai na wuce bala.
Ni Musa A'i Yusuf ka kallo.
Wanda Qasim ni ke zuwa kallo.
Maryam Fatima ce ƙauna da wani.
Ibrahim Ibrahim bana kilo.
Ni Haulat Aliyu fuskar ka na kallo.
Musbahu Ahmad.
Maryam Sakandale.
Muna ta murmushi yau an yi karkaɗe.
Ruwa da mali yana da zurfi.
Mai sama haniya Allah kai haɗe mu. Abubakar Sani reshi na ya hagu.
Nafisa Sani ɗan Sani na hango.
Ni Muktari Kabara abu ɗana waigo.
Maryam Muktari na zo gaida gogo.
Nazifi na nufin azal na
Ni ce Humaira Sharif zoka.
Ni Adam Hassan Araga na
Ni Murja Baba gwanar sama
Awali Adam.
Binta labaran taku.
Muna ta murmushi yau an yi karkaɗe.
Ruwa da mali yana da zurfi.
Mai sama haniya Allah kai haɗe mu. Sana sun ummi ne na aura.
Rami Hassani bana harara.
Awwal Ishak na zarce gadara.
Asma'u Sadiq yau nai ma bishara. Ali mai jita ni na ba da rara. Babban Ali Baba zo ba ni gara.
Mamudu na gudu ni na zo da hira.
Ni ba ni ga na zo da gyara. Yau gaba kan da miyar shafa labari.
Nasira Ahmad na zo da rangwada.
Aminu Dawai na zo har gida, umma ki zauna a gefen gadon mulki.
Baba, wannan ai rashin mutunci ne.
Zan marmashi ka.
Baba, wallahi ya bushe ka zan
Ka daina kira na baba. Ni ba ubanka ba ne.
Kai ne ubana.
Wallahi motsi nake ji tun da su.
Kudin ta waje ne take yin kaftin kuma.
Da kin ce tana wuri.
Gani amma ka duba lafiyar ta gaskiya tana bacci.
Yanzu ba ki da dama wallahi. Ki wallahi ba ki da dama. Wandan waye wannan?
Haba Suleiman, wandon wa za ka gani in ba naka ba?
Ashe ba ki da mutunci? Abin da yake ma a cikin gidan da ke nake da kawo kanti kuna kwana? Wannan wando na ne? Wandon waye wannan?
Haba Suleiman. Haba Suleiman, da Allah da Allah. Sharrin da za ka min kenan. Daman ka auro ne don min sharri.
Ok, wato ni na miki sharri ne kenan.
Haba Suleiman.
Hannu za ki kalla ki ce ne miki sharri? Yanzu da sharri nake miki.
Na sake ki.
Haba mai gida, kai haƙuri mana don Allah.
Ayyo Allah na a dama wallahi an ce ƙarshen alewa ƙasa. Wallahi ina matuƙar farin ciki da abin da Suleiman ya yi ba don ina ƙaunar shi ba. Suna hijja ashe kuma an dawo gida ko? To tun da zaman can ya gagara sai a dawo a ci gaba da tuƙa da mu ko a yi nasara.
Ke yaushe ne shedan zai daina miki wannan miyagun huɗu ba kina ɗauka? Ina dalili? Abun baƙin ciki ya samu mutum ki zo kina tashi murna. Kuma fa wanda fa yake da ruwa bai kamata ya zagi kada ba.
Hey.
Aka ce ba shi da lafiya.
Allah ya kyauta.
Alhaji, sai ka taimaka da likita, ciwon ta ne tashi.
Ke wani lokacin kina taimakawa sharri ya samu dama. Irin wannan abu bai kamata ki furcin magana ba.
Yanzu Alhaji, banda bincike in ba hauka yake ba. Wannan abu ya faru duk iya ƙarfin ka zo ka faɗa.
To duk ƙiyayyarka da mutum idan wani abu ya faru mara daɗi ga maƙiyinka, in maƙiyinka ya mutu ba ka faɗi ba. Babban abin da ya fi damuna shine baka ina so da in ji cikakken menene sanadiyar har abu ya jawo ka karo da matarka har ka zo ka yi wannan hukunci mara daɗi.
Alhaji, gaskiya babu abin da ya faru tsakanin da ita. A dai tambaye ta, za ta iya faɗan komai.
To kai ka ce a tambaye ta, ita ta ce ba komai a tambaye ka, kai ka ce da ni ba komai a tambaye ta. To ya kamata da duk waɗannan al'amura a tattara shi a aji. Namiji baya cika cikakken namiji a kira shi mai gida ya ansa sai yana jurewa da takaicin matansa. Ka gane? Kuma ya kamata an ce da na gaba kan gaba ruwa. Kai ba baƙo ba ne a gidan nan. Ba ka san ma baka san duka ba, ka san wani ba'ayi na rikicin gidan nan. Don haka jarumi na gaske shine wanda ya jure azabar matansa. Saboda duk masifar da ta yi maka ka haƙura, Allah zai rubuta ma aljanna. Allah zai dinga rubuta ma lada ina gina ma gida aljanna saboda azabar matarka da ka jure. A taƙaice abghadul halali ila Allah at-talaqu. Shi kenan magana ta ƙare. Halal ɗin da Allah baya so, Allah baya son sai na fushi in an yi shi baya so. Menene saki? Dan haka ba a so kai haƙuri tunda Allah ya sa sakin nan da kai raja'i ne, to a mai da ita da iko.
Alhaji, ya wuce, in Allah ya yarda ba za a kuma.
To alhamdulillah, Allah ma albarka. Akwai jarumta shi an cika ce laisa shadidu man galaban nasa inna shadid man galaba nafsu. Wai mai ƙarfi ba shi ne wanda ya fi ƙarfin mutane ba, a'a, mai ƙarfi shi ne wanda ya fi ƙarfin zuciyarsa, wanda ya rinjaye zuciyarsa shi ne mai ƙarfi. Ko Allah ya Allah shi albarka. Allah ya kai Allah ya shi da nutsuwa ba dan dai kuma dai.
Hello?
Kana ina ne?
So how far now? Kina ina ne?
Ina gadi wallahi.
Kin gane da akwai magana da nake so ne. Dan ina zuwa. Kin gane bare sun yawa a gidan nan da Allah bari in fita in. Okay, thanks. To then. Thanks.
Nan ba zan shiga ba wallahi. You're going around, ayo, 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 can't
Baby, kin san wani abu ne? Gyamban da ke cikin zuciya na, a nan sai in sai warke. Kin san na shiga cikin problem lokacin da kika ƙi yadda ki so ni ba. Na samu matsala ai.
Ni ka gama mun komai. Tun da ka sa Bahijja ta bar gidan nan, ai ka gama mun komai ne. Kuma duk abin da kake buƙata, Allah da ni ko zan baka.
Kin sani ne, na yi miki ne kuma na ma kaina. Saboda yanzu babu wani abin da yake bani farin ciki a rayuwa kamar ganina da ke, kin gane? Kuma kin san wani abu ne? Bayan da za a yi mijin ke sani ba.
Ai Suleiman fa ya ɗauke ka family friend, cousin.
Kin san wawa ne. Ya aka kika aure shi ne baki aure ni ba?
Ko condition ne. Shi yanzu muna tare ba.
So baby, kin sani ne? Ni fa ina so in ganni a cikin dining kamar mijinki, kin gane irin something lively haka.
Ya yanzu me kake so? Kana jin yunwa ne in ɗaura maka girki tunda dama Sadiq ya siyo kayan abinci.
Yanzu idan kika kawo abinci, idan na ci, sai ki kai min ruwa, in wanka, idan na yi wanka, sai in dawo cikin.
To ba matsala, daman kayan abinci ne su ne abinci.
In yi wanka, sai mu
Bari in je in dafa. Oh, sweetie.
Ina mutuwa. Ai shiru.
Ni da ihu za ka mai.
Wala cikina. Wala cikina. Wayo! Wayo, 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 wayo cikina! Wayo. Wayo.
Assalamu alaikum. Sweetheart. Sweetheart. Ah. Kai. Ah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Na shiga uku kai. Wayo, kai. La ilaha illallah. Wayo. Kai, kai.
Baiwa Allah. A matsa min a ƙofar ɗaki, ina so in shiga.
Ba zan iya matsawa ki shiga ba. Yau ina da muradin ɗaki.
Ke, bari in gaya miki, ba fa tsoron ki nake ji ba. Don haka ya zama dole ki matsa in shiga ɗaki na. Ɗaki ne na wani ko to ina muradin shiga shi.
Ba tsoro na kike ji ba, ƙarfin ki sai shigar da ke ɗaki. Haka kika ce?
Ah, kai, kai. Me haka kuma? Me haka?
Amma ai ka san ɗaki na ne. Ya za a yi ta tara ƙofa ta ce ba zan shiga ba?
Kawai ni ba abin da za ka mun gida. Kawai ɗakin nan nake so. Na roƙe ta ce ta ban ɗakin nan sai ta koma nawa.
Haba. Bahijja. Ya haƙuri. Na san kina da haƙuri. Kuma duk abin da na faɗa miki zaki ɗauka ko da ko zai cutar da ke. Kuma na san idan na yi magana guda ɗaya kina ji ki fahimce ni. Saboda haka ki bar mata ɗaki. Ke ki koma ɗakin ta, duk abin da babu a ɗakin ki gaya mata. Ni zan kawo miki. Ki yi haƙuri. Kin ji ko?
Ya haƙuri. Na gode.
Amma menene haka?
Ya za ki zo ɗakin ta ki ce wai ta fita da bar miki ɗaki?
Ba za ka taɓa fahimta na ba. Kai haƙuri sai da safe.
Kin ki da rainin hankali.
Ya na ganki wai dukkin wani kozai kozai da ke kin jajje me ya same ki ne?
Wallahi na ɗan yi zazzaɓi na ɗan yi.
Zazzaɓi. To me yasa baki aika min ba? To in tambaye ki ma, me dalilin ki na dawowa nan ɗaki? Ai ba ɗakin ki ba ne.
Hajiya, can ɗakin yana da zafi ne, nan ya fi sanyi.
Shine hujjar ki na dawowa nan? Duk kin zama ƙazama Hairiya. Duba ki gani kike. Duba zanin gadon ki. Duba ki gani. Ki duba ki gani yanzu wannan kayan wanki ne ko me kika tara ana?
Eh, eh, wanki ne.
To me yasa ba za ki haɗa a kai a wanke su ba?
Eh, ni an jima zan kai kayan. Zan kai.
A'a, ni bari in haɗa in tafi da su. Ke kina ƙiyar kai na ni bari in.
A'a Hajiya, ba shi kawai, a'a ba shi.
A'a, zan je in ba yara, ai akwai yara a gida, sai in bayar a kai a wanke miki sai a kawo miki su a gobe.
A'a, an jima zan wanke da kaina.
Hairiya.
Na'am.
Ya haka ne?
Eh, zan kai wanki in.
To wannan kayan sai na tafi da su yau tunda kin zama ƙazama.
Hajiya, don Allah ki bar mu, a'a ki bar kayan, zan wanke da kaina Hajiya.
Ki duba ki ga waɗannan mayafan ki.
Ki bari zan wanke.
Yanzu ke kina da abin da zaki zai faru a gurinki a duniyar nan ki ɓoye min shi Hairiya. Ai ban taɓa tunanin haka ba. Ni fa ce mahaifiyarki, in kin ɓoye min wa za ki gaya wa? Kin ga ya isa. Calm down. Kar ki min kuka ki tona min asiri. Ki shiru da bakinki, kin gane? Kina ji na? Da daddare in an jima zan sami mai mota mu zo da shi nan. Za mu zo da buhu. Kina ji na? Mu saka shi a ciki. In zan fita da shi in kika san yadda zan yi. Wannan kasada ce me ya kawo shi ma ɗakin ki, ni ban san abin da ya sa. Ki shiru da baki ki kan wani yanzu. Ni shi ki rufe. Kuma ɗakin ki ke kanki ki fita ki ja ƙofar ki rufe. Ban ce ki bar wani ya shigo ba. Kar ki fita kina kuka wani ya ganki ce ni.